Allah ji karen baba. Annabi, annabi ne. Dariye ba mu san shi ba. Yaro ne lokacin. Abin da ya faru shine, ya zo kusa, da yake baba mutumin Allah ne, kuma kowane mutum in ya shigo Jos yana so ya zo kusa da baba ya gan shi. Dariye gashi yana da ran shi, shi ma ya zo ya gaida baba. A'a, kai wane ne? Ya ce, ai ni gashi, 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 gashi. To dama, a'a, kai abokin wasa, dama suna wasa da caloli. Ai baba ya gaishe ya ce, to, kai yaro na, na ga kaman kana da hangen gaba. Ka kama Yesu da kyau. Domin Allah ya nuna min za ka zama gwamna jihar nan. Ya gaya mashi. Sai ana nan sai Dariye ya godiya ya tafi.
Repeating mana daidai wurin nan. Ka repeating daidai da baba ya faɗa.
Okay. Baba ya gan shi, ya zo, Dariye ya zo har gida a falo, ya gaishe shi. Kai fa, ai gashi, gashi, ai kai abokin wasanmu ne, aka shiga yi dariya aka yi wasa. Sai baba ya ce, to, ina jin labarinka, kai mai bi ne, ka yi ƙoƙari ka riƙe Yesunka da kyau. Kai za ka zama gwamna a jihar nan. A'a, kaman wasa, Dariye ya tafi. Sai mun sake yin zama da ni da Gyang da baba, muna hira na tuka su. Sai baba ya buɗe baki ya ce, yaron nan zai zama gwamna jihar nan. Sai wani rana, da ban san Dariyen ba, sai wani rana sai Dariyen ya zo shi da shi da direban shi da wani jeep. Suka zo gida ba baba ba mama suka same mu. Baba ya tafi ofis. In ba na kuskure ko ofis, sai mama ta ɗan fita dai. Sai ya zo ya same mu. Ya ce ya zo ya gaida bawan shi. To haka ya kira baba. To ya zo ya gaida bawan shi domin suna wasan da juna. Sai mun ce, to gashi baya nan. Sai ya ce dama bawa ne ai ba yi da komai. Sai ya sa muka ce, ya ce mana mu ɗauki wani tinkiya, akuya da rago, farin rago. Ya kama shi, ya kama bawan shi. Mu muka cire akuya muka. Muna nan sai mun tafi, muna tafiya wani rana sai na hadu da Dariye din a gidan mai. Sai na gaishe shi har na yi sumba da shi. Na ce, ai ni ne direban gidan baba ai. Ya ce, ah, Baba Paul ɗin, eh. Ina shan mai. Sai zan biya, sai ce, a kar ka biya. Shi ya biya kuɗin mai. Sai na ce mishi a wurin, na ce, baba maka annabci fa za ka zama gwamna a wannan jiha. Ya ce, da gaske? Na ce, ƙwarai. A gidan mai na nan kusa da Mobil station na wajen Kingsway na da ɗin nan. Nan mun sha mai. Sai na ce, baba maka annabci za ka zama gwamna. Shikenan. Na sha mai, zan cire kuɗin biya, sai ya ce, a'a. Muka tashi muka tafi. Ana cikin haka, sai ciwo ya kama baba. Da ciwo ya kama baba, har an zo an tafi da baba a Turai. To, a nan ba zan sani ba ko ya yi ma baba taimako, ban sani ba. Ko bai yi ba, ban sani ba. Amma bayan baba ya yi ciwo ya je Turai ya dawo, mutane ba wanda bai zo gaisuwa ba. Da yaro, da babba, da gwamna, da kowane mutum ya zo ya gaida baba. Har aka kai wani lokaci, baba ya ɗan samu ƙarfi a rashin lafiya. Ya ce yana ji yana so ya bishara kaɗan. Ka yi bishara baba ga jikin ya ce, a'a, ai jikin na Yesu ne. Yana so ma yana cikin wa'azi sai ya faɗi ya mutu. Ya fi mashi. Sai aka shirya taro a Kwanga. Na tuka baba da mama da Ɗanladi Kuta. Mu kenan na ga moto.
Mun riƙe ɗan abincinmu ma cikin mota. Sai ga mu a Akwanga. Jama'a sun hallaru haka. Sai a labari ya shigo, ai ga Paul Gindiri ya shigo. Sai mutane suka banzama a guje. An zo an rufe mu. Ni inda zan bi da motar ma babu. A wurin sai Baba ya buɗe ƙofa. Ba lafiya amma ya buɗe da bangaskiya, sai ya daga ma mutane hannu. Sai ihu, mutane sai ihu da masu guda. Sai muka taka, aka ba shi wurin zama ya zauna. Lokacin jawabi ya zo, sai ya tashi ya ce, "To, jama'a kun sani ba ni da ƙarfin yanzu, amma zan yi abin da Yesu ya ce in faɗa muku." Ya yi magana, ya yi gaisuwa, ya ba da aya. Sai muka ce ma fastoci, kada ku bar shi ya daɗe yana magana domin ba yi da ƙarfi sosai. To ya yi gaisuwa da gargaɗin da ya bayar, sai aka ce, "To ya isa Baba, a je a huta." To sai aka sa Baba ya je zauna. Da rashin lafiyan shi kenan. A zo a je Good News da rashin lafiyan ya fi a ƙirga. Ni nake tuka shi. Ni nake mashi physiotherapy. Ni Marcus. In ka je cikin gidan ba an cire ba, yana nan har yau har gobe wurin. Mun sa katako da igiya, sai in yana sa na kama haka, sai in yi mashi physiotherapy, in yi zufa kaman ni na fito gwana. Wannan ya wuce. Mun zo mun shirya taro, masu bi suka shirya taro da za a yi. Aka shirya taro, sai aka ce, "To, ina za a yi taron?" Sai aka ce a shirya shi a nan Abukur. A nan a filin DB, makarantar DB Zang. Wannan makarantar nan aka shirya babban taro na Sabon Rai. An taru, sai gashi mun shigo da Baba. An yi jawabai, an yi gaishe-gaishe, an yi sanarwai, an je za a yi bayaswa, sai aka ce an aje tasa a can. Aka ce a karɓa kuɗin Baba, sai Baba ya ce ai shi ba a karɓa kuɗin shi, shi zai je da kanshi. Baba, ba ka da lafiya, kana da kafan tafiya. Ya ce idan ya faɗi a nan ba ya zo ma Yesu aiki ba. Sai ya tashi da baikon shi da ɗan sandan shi, sai ya ɗaga, maimakon ya danna sanda a kasa, sai ya ɗaga sanda a sama. Sai yana kaɗa sandan haka. Yadda nake da hannuna haka Baba yake kaɗa sanda yana tafiya. Har ya je ajiye baikon shi, ya dawo ya zauna. Kaga wannan abubuwan da nake faɗa, abun da an yi shi a idona ne, ba wai labari wani ne yana bani ba ne. Abun da an yi shi da ni shine nake baka labari. Bayan Baba ya rasu, sai abun da ya faɗan sai gashi Dariye ya zo ci gwamna da gasken. Dariye ya zama gwamna. Yaro ne, amma sai gashi Allah ya bashi gwamna. Sai na ce ma mutane ce, to kaga annabci da Baba ya yi a kan mutumin nan, kaga gashi ya cika. Ya ce zai zama gwamna a jihar nan wata rana. Sai gashi ba shi da rai, sai gashi ya zama gwamna. Ya ce wata rana Jos zai zama ana kashe-kashe. Sai gashi baya nan, sai gashi ana kashe-kashe. Ya ce wata rana churches in ba su hankali ba za su zama kango. Yau in ka duba cikin Jos, waɗansu church ɗin ma ba amfani da su. In ka je Angwan Rogo yau za ka yi church ne? Kaga kuwa annabci mutumin nan yana cika daidai, bai faɗi a ƙasa. Abin da ya faɗan duka suna faruwa daidai, kuma suna kan faruwan, ba su daina ba.